Ni ɗalibi ne mai koyon Turanci, amma duk Turancin da nake koya ban taɓa zaunawa na nema in gwada yin Turancin da wani ba, balantana in je cikin mutane na bayyana abin da nake buƙata idan ina son wani abu, ko kuma wani yana buƙatan wani abu a gurina, yana buƙatan na amsa mishi. Hakan sai ya zamto kamar koyon Turancin da nake kamar ba shi da amfani. Ina ta koyon Turanci, na shiga azuzuwa na koyon Turanci online kala-kala daban-daban, amma har yanzu ban ga fa'idan wannan karatu ba. Ko dai in ƙyale ne? A'a, kar ka ƙyale. Ka tsaya ka ci gaba da koyon Turanci. Amma shawaran da zan baka shine kamar haka. Na farko, ka koyi Turanci a gurin malamin da ya iya Turanci. Na farko kenan. Na biyu, ka tabbatar da kana gwada yin Turancinka a gurin wani abokinka ko kuma inda ake yin Turanci. Misali, a lokacin da aka koya maka Turancin yin kasuwa, idan ka je sayen abu a gun wani wanda ka san cewa yana jin Turanci, to sai ka je gurin wannan mutumin. A maimakon ka mishi magana da Hausa, sai ka mai magana da Turanci kamar yadda ka koyo. Ko da layi ɗaya ne ka iya, kana so ka ce mishi, "Malam, a ban abu kaza." Kamar yadda aka koya maka a cikin aji, idan kana son ka siya wani abu, sai ka tambaye shi, "Do you sell this?" Kamar misali, "Do you sell pure water here?" Misali kenan. Kana sayar da pure water ne a nan? Zai amsa maka either yes ne ko no. Sai ka ji ka ɗan boosting confidence naka, ma'ana kai abun nan fa akwai ba abun nan ba wani abu bane. So ka fara practicing. So duk inda ka je, wannan sentence da ka ce "Do you sell pure water here?" ya riga da ya zauna a kanka saboda sentence ne wanda ka yi amfani da shi. Kuma shawara na biyu, idan za ka yi Turanci da wani, ka tabbatar da Turancin da za ka mishi Turanci ne very easy, ma'ana Turanci mai sauƙi. Kamar misali, kamar wanda na yi, "Do you have pure water?" Zai ce maka yes or no. Sai ka ce mishi, "Give me one or two, give me one or two, give me two." Kaga wannan Turanci ne mai sauƙi, ba ni guda biyu. Guda biyu na ₦50 ne. Kawai sai ka cire 50 sai ka bashi. Maybe kana da 100 naira ne a jikinka, sai ka cire 100 sai ka bashi. Sai ka ce, "Give me my change." Ba ni canji na. Kaga Turanci ne masu sauƙi, amma sai ka sanya su a cikin practice. Muddin baka practicing Turancinka, to ɗan uwa, ba yadda za ka yi ka iya Turanci. Kai ma ba ma ɗalibin Turanci ba ne. Ka tabbatar da ka yi ƙoƙari ka shiga school ɗinmu saboda ka koyi Turanci, ka ɗan kece raini, sabida inda za ka je ka dinga harƙalla dole ta yiwu ana buƙatar Turanci, kuma ana buƙatar kai ka yi Turanci. Ke ki yi Turanci, to ya za ka yi? Mu zo mu shiga zauren mu koyi Turanci, mu yi karatu a sawwaƙe kuma a cikin comfort zone namu, ma'ana za ka yi karatu ne kana gida, kana daga gida ana karantar da kai Turanci, abin da baka gane ba sai ka yi tambaya kuma an sa maka ya wayar maka da kai, ya zamto karatu mai inganci. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum, da fatan mun samu fa'ida da wannan bidiyo. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Kuma wannan bidiyo ne kawai wanda yake buɗe idon mutane, 'yan uwana 'yan Arewa. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Na bar ku lafiya.